Ɗaurin ɓoye kashi na 21. Alhamdulillah ala kulli halin. Kamar yadda dai na ce muku, asuba ta gari, to Allah ya nufa ga munan a cikin rayayyu a wannan rana ta Litinin. A gurguje shirya, 11 na safe bai fito daga cikin gida ba, yana nan kuwa bayan baccin da ya yi kwana da kwanaki yana damun shi, ya tabbata dai yana dannewa ne, shi ya danne shi. A cikin ƙananan kaya ya fito, ya shirya tsab da shi kamar kowane lokaci, kafin ya zura takalmarsa half cover ya fito zuwa shashin Ammi. Falon nata shiru, babu kowa, hakan yana alamanta masa cewa wataƙila ita ma gajiya ya hana ta fitowa da wuri. Yana shirin wucewa zuwa ɗakinta sai ga ta ta fito, fuskanta wasai, da fara'a ta tarbe shi da girmamawa kamar yadda ya saba gaida ta. Yau duka mun yi nauyin bacci, don har masu aikin ba su jima da gama abincin kari ba. Yanzu nake shirin kiranka a waya akan dama mun bar baƙuwa ita kaɗai, ba mu bata abin kari ba. Ba mu ma san yaushe ta saba da cin abincin safiya ba. Murmushi kawai yayi, don ko shi ɗin ma bai san yaushe take karyawa ba. Kar ya je ya yi magana kuma ya kwafsa, shi yasa ya zo ya yi shiru, ya zaɓi ya shiru, ya biyo ta ɓangaren Ammin kawai. Duba ta Khalifa, ta fito mu karya baki ɗaya ko? Hakan ina ga zai fi, hakan yake so, amma dai ba zai iya cewa a'a ba, kuma dai ba haka yake ga zai fi ba. In saboda haka ya je ya ajiye wayoyinsa ya wuce zuwa ɗakin da take. Fitowar ta kenan daga wanka, tana gaban madubi bayan ta gama shafa mai, tana gyaran dogon gashinta, wadda a yadda aminiyar tata take magana idan tana gyaran shi ya kamata, amma ta ƙi. Ta fi ganewa ta gyara shi abinta a gida, babu wani batun kayan gyara wani waye, sai dai na gargajiya. Yana da tsantsi da tsawo abin shi, yana da kice, yana kiciniyar buɗe ƙofa kawai wadda ya sa ta ta yayi mayafinta ta yafa a kanta. Bai ma hakan ɗin ba, mayafin bai ba ta goyon baya ba, tana jiran dai ta ji wadda zai shigo. Da sallama ya shigo, suka haɗa ido, kasancewar idonta na bakin ƙofar, amsawa ta yi tana saukar da idonta ƙasa. Idanun shi ya kai kan gashinta wadda ke kwance kwance da sumar da bai taɓa gani ba, tunda koyaushe a cikin hijabi da ko ɗan kwali a cikin hijabi ne, wadda ko da ɗan kwali ne ma ba ta bari ɗan kwalinta a gani, bare kuma sumar kanta. Ɗan kwalinta ma baya fitowa. Ɗauke kan shi kawai yana jinginuwa da bango. Ina kwana? Ta gaida shi da muryarta mai sanyi wadda ke kai shi wani yanayi. Lafiya ƙalau, ya kwanan baƙon waje? Ammi ta ce ki fito mu karya. To, ta bashi amsa, sai dai bata iya motsi ba ko ina ko ina ba saboda tana son ƙarisa shiryawa. Ya karance ta, ya juya ya bata yunƙurin buɗe ƙofa, ya ce, idan kin gama ina ƙofar ɗaki. Ya ƙarisa ficewa a gaggauce. Ta ɗaura gashinta, ta ɗaura ɗan kwali, ta yafa mayafinta. Yana gaba tana biye da shi a baya zuwa cikin falo. Kallonta Ammi ta yi, fuskanta ƙunshe da murmushi, tausayin Aisha ne ke ƙara kama ta. Kyakkyawar yarinya ne mai ƙananun shekarun da basu haura 20 ba. Ya ilahi, ko ma menene aibunta oho? Ammi ke tambayar kanta, tamkar Aisha za ta nutse haka take ji lokacin da Ammi ta miƙa mata hannu kan su yi musabaha. Ta rasa inda za ta tsoma kanta. Khalifa na jingine kan kujera kamar mai shirin kwanciya. Ya yi rigingine yana kallon abin da ke faruwa. Murmushi kawai Ammi ta yi. Ki ɗauke ni kamar uwa a gare ki, uwar ma wadda ta haife ki Aisha, kin ji? Daga yau nan gidanku ne, ba na so ki ƙara jin kina takure ko kuma ki abin da ba haka ba. Duk abin da ke faruwa da ke, wai duk abin da ya faru da ke a baya, ki manta da shi, ya zamo tarihi, da yardan Allah ya wuce. Ta gyaɗa mata kai cikin tsananin kunya, har yanzu ta kasa kallon idon Ammi. Mu je mu ci abinci, ban san me ya hana Amal fitowa ba har yanzu. Duba min ita Khalifa. Ba a sa ran shi bai miƙe zuwa ciki a daidai lokacin da take kan kujera madubi. Bayan kujerar madubi, ta fito daga toilet ne, ta yi wanka, ta wanke fuskanta saboda kukan da ta ci. Knocking da aka yi mata ne take tambayar waye. Ki fito in ji Ammi, time for breakfast. Da daɗin muryar shi ne da kido don kunnenta, sai da ta limshe ido kamar yana tsaye a gabanta. Limshe idanun da ta yi ne kawai sabbin hawaye suka ƙara fitowa. Bai tsaya jin abin da za ta ce ba, ta sake wanke fuskanta, ita ma ta goga hoda ta fito.
Ɗauke idanunta ta yi da sauri lokacin da idonta ta yi soma mata tozali da Aisha da ta je take zaune saman kujeran dining. Idanuwanta a ƙasa ta kasa sakewa. Fresh fresh skin ɗinta da manyan idanuwanta da zarazaran gashin idanunta da ƙaramin bakinta, komai nata daidai wa daida aka zana ta, tamkar ita ta yi kanta. Kai to ko ita ta zana kanta ba za ta zana kanta da kyau kamar yadda Allah ya yi ta ba. Sai da ta zo dab da su sannan ta ɗauke idonta tana ƙaƙalo murmushin dole ta ɗora a kan fuskanta, tana jan kujera wadda ke kusa da Khalifa ta zauna tare da faɗin, "Amarsu ta ango." Kunya maganar ta baiwa Aisha. Gaisawa suka yi da Amal inda ta gaishe da Ammi tare da tambayar ta ko gajiya ce ta hana ta fitowa. Ta amsa mata da eh, amma ita kaɗai ta san me ke cin zuciyarta. Kusan dai cin abincin su uku suka yi shi, banda Aisha da ta kasa cin komai, ji take kamar kowa ma kallonta yake. Amal ɗin ma ƙarfin hali ta yi tana tsakura tare da basarwa. Har suka gama babu abin da Aisha ta iya kaiwa bakinta. Ammi ne ke ta mata ƙorafin haka. Khalifa na jin su bai da wata idea akan halayyarta, shi yasa bai da abin tofawa. Bayan ya miƙe, Ammi ta ce masa, "Ya kamata ka wuce da ita zuwa ɓangaren ka don ta samu ta ci wani abu a can, tunda a nan ta kasa sakewa ta ci komai. Zan turo muku Badi'a ta zo ta taya ku gyara wajen." "Ok, zan yi wa kamfani magana kawai tunda akwai gyare-gyaren da za a yi a wajen, sai su yi kawai. Ya kamata Aisha ta ci kuje, zan turo Badi'a." Ta amsa da to, ta miƙe ta bi shi a baya suka fice. Kamar mai tsoron kar wani abu ya abin nan kawai su ta bi shi suke tafiya. Tana matuƙar jin fargaba da tsoro. A haka suka je shashin nashi, babu wanda ya ce komai ga ɗan uwansa. Wannan kenan ɗaurin ɓoye, Safiya Abdullahi Musa Huguma. Kallon farko da ta yi ma wajen ta ya burge ta sosai, komai a tsare a tsaftace kamar shashin mace. Kamshi ne ke tashi ba kaɗan kaɗan ba, da alamar kamshin ya kama wajen. Babbar falo ne da ke tsare da kujeru blue blue da black. Komai na wurin ya kasance kalar su kenan, sai kawai kayan kallon da suke gefe ɗaya wadda aka musu bango guda. Ya sha ado mai ɗaukar hankali. Daga kowane kusurwa na falon kuwa manyan hotunan Khalifa ne wanda suke manya window side kamar zai yi magana, wanda suka fitar da ainihin halittar da Allah ya masa mai kyau. Kowane hoto akwai murmushi a fuskan shi. Akwai ɗakuna guda uku, ɗaya bedroom ne, biyu suna rufe, bata san me a cikinsu ba. To sai dai ɗaya ɗakin ɗin ɗakin study room ne da wadda ya mai da shi kamar ƙaramin ofis na gida, wanda aka gani daga bayan shi aka yi wa wata ƙofa ta glass wadda zaka iya hango bayan gidan da kake. In cike da shuke-shuke da iska mai matuƙar kyau wadda yake shigo masa, wadda yasa yake jin daɗin zama a wajen. Ɗayan kuma ya bar shi ne ɗakinsa na motsa jiki, wadda shi ma yana da wata ƙofa ta daban ta baya a cikin falon. Duban ta yayi da kyau, har yanzu fuskanta a kunshe yake. Ya ce mata, "Ga guri ki zauna nan." Ta soma takawa a hankali wadda a da tana tsaye ne daga bakin ƙofar falo. Cikin rashin sanin tsantsin ƙofar ɗin kawai ya ɗebi ƙafarta. "Subhanallah," ya faɗa da sauri. Allah dai ya taimaka ta dafe ƙofar inda kawai ƙirjinta sai bugawa yake. Tsayuwa ya yi cak sannan ya sake dubanta. "Ki cire wannan lulluɓin haka, ni wanki ne. Wayyo Allah, kai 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 kai. Ki cire wannan lulluɓin kan naki haka, ni wanki ne, ki ɗauke ni a haka," ya faɗa yana jin wani abu a ran shi. "Me da me kike buƙata a kawo miki a can gidan?" Ya tambaye ta yana jin wani irin bambara ƙwai dan bai saba haɗa ɗaki da kowa ba bare kuma mace. Bayan ta zauna kan ɗaya daga kujerun. "Kayan sawa na suna cikin akwati, su kawai nake buƙata." "Su kaɗai kike buƙata?" ya sake tambayar ta. Kai ta kaɗa masa, ya juya ya fice daidai lokacin da mai aiki ta sako kai da kayan abinci. Cak ta tsaya ta dukar da kanta da girmamawa ba tare da ta ce komai ba. Hannu ya sa ya karɓa farantin daga hannunta, ta juya ta koma. Ta san dokarsa, ba a shiga ɓangaren shi kwata-kwata. Idan kuka zo ga ɓangaren da za ku tsaya. Abokansa na yi kaɗai suke shiga wannan ɓangare, sai ƙannen shi da amminsa. Da sallama ya sake shiga, ta amsa tana duban shi, suka haɗa ido, ta sake jan mayafinta gaba kaɗan. Ya taɓe baki cikin ran shi yake faɗin, "Sai wani faman rufe fuska kike kamar mara gaskiya. Ko tana tunanin ina kallon ta ne? Aikin banza. Me yasa ma yake ta min hidima da kanshi?" Ta yi faɗi haka saboda matsayin da ta lura yana da shi. Saman teburin da yake daura da ita ya ɗora farantin, sannan ya juya ya fice.
Bayan ya gama komai, shashin Amma ya koma, tana nan zaune kan kujeran falo, duban shi kawai ta sai ina kuma ya kamata ka zauna da ita domin ta samu ta sake da mu. Na lura tana da baƙunta sosai. Agogon shi ya duba sannan ya ce, ba abin da aka taho da shi nata daga can gidan. Dole zan je na game da me za a ɗauko kafin a gama gyaran nan ɗin. Sannan kuma ma ina da baƙo, na masa alƙawari za mu haɗu yau. Ina ma zaton kin san shi, abokin hulɗan Abba ne tun yana raye, sai dai kaman yaro yake a wajen shi. So sun saba tun a wannan lokacin Abba na ara mishi kuɗi, daga bisani ya maido wa Abba da kuɗinsa idan ya juya ya samu riba. To yana so ne yanzu ya ci gaba da wannan mu'amalar da ni. Ni dai ina da ɗan alamun tambaya akan kasuwancin shi, sannan ina tantama ta iya yiwuwa ni abin da nake tunani hanyar da yake shigar da kuɗin ba hanya ne mai kyau ba, domin na lura da shi da rashin iya tattalinsa da kuma rashin ƙwarewarsa wajen juya kuɗi. A gaskiya akwai mu'amala da ya kamata a bincika, akwai matsala. Ajiyar zuciya Ammi ta sauke, tun da har yana hulɗa da mahaifinka a baya, bai kamata ka hana shi abin da yake nema ba, ka ba shi kawai a matsayin gwaji. Idan ka gwada shi za ka san ya yake. Ya gyaɗa kai, haka ne Ammi, sai a ci gaba da mana addu'a insha Allahu. Allah Ubangiji ya muku jagora, ya amsa da amin, suka yi sallama ya fice. Ruwan ti kawai ta iya sha cikin kayan da aka kawo mata, dan ba kasafai take ciye-ciye ba. Haka zalika ita yau din ma ba ta jin yunwa. Lokacin da aka gama komai, aka haɗa komai, kaya ta haɗa kayan waje guda. In ta yi shiru, zuciyarta da gangar jikinta na jin gajiya yana sauka kaɗan kaɗan daga jikinta. Idanuwanta na kilmawa a falo, tana yaba tsarin wajen da kyansa. Kwata-kwata bai yi kama da falon ɗa namiji ba, wadda kallo ɗaya za ka yi masa ka ga komai yadda yake fes-fes ƙalƙal, tamkar na mace. Hakan na nufi shi namiji baya gyara wuri ne da ake ta wani maganan namiji bai waye. To wallahi ba shikenan. Yana sanye ne da kufta ruwan hanta da hula dara da rufaffen takalmi. Yayi murmushi yana kallon kyamarar, ya ɗaga hannun daman shi sama kamar yana yin wani abu, yana yi ma wani bye bye. Sosai da sosai take kallon hoton, tana karewa Khalifa kallo. Karo na farko da ta taɓa tsayuwa tana kallon shi kenan tun daga kan shi zuwa ƙafa. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin, abin da ta furta a ranta kenan. A yanzu ne ta yadda da zancen aminiyar tata da take gaya mata Khalifa mai kyau ne, irin kyan da ba kasafai zaka samu maza suke da irin wannan kyau ba. Banda yau da za ta iya rantsewa cewar aminiyar tata ƙarya kawai take faɗa, tunda bata taɓa tsayuwa ta kalle shi ba. A karan kanta dai ta ji tana jaddadawa kanta haƙiƙa, ita kanta tana jaddadawa kanta haƙiƙa idan da shi ya kanshi to yayi abin da ya kamata. Ko da za a bata dama ta yi shi yadda ya kamata, to iya iyawarta kenan wajen tsayuwa a matsayin ƙanwarsa kawai zai fiye mata sauƙi. Tabbas ko ba daɗe ko ba jima matar Khalifa tana nan a tafe, amma ita kan bata kai matsayin zama matarsa ba. Da wannan tunani ne ya gangaro kan mahaifiyarta da tunanin ranar da ta kasance a gare ta ba ta fitowa, bata fito ta faɗi wani abu ba, ba tare da ta wani tunanin da ba haka ba sau babu adadi. A hankali take nazarin labarin da Goggo Asabe ta bata, tana tunani da duk wata kalma guda ɗaya a cikin labarin, bata bari ta subuce mata ba. Umminta ta yi nisa da ita, nisan da bata jin kira. Abin da ya ratsa kunnenta kenan, abin da ya wuce shekarun da suka shuɗe, bata ɗauke shi da wasa ba. Wa za ta kama? Wa zai taimake ta? Wa zai taimaka mata ta dawo da umminta hayyacinta? Aƙalla a yanzu ta samu sauƙin abubuwa masu wuyar rayuwa ta fanninta, tunda dai har gashi dangin ummin nata da dangin mahaifinta sun iya tarayya waje guda kuma a lokaci guda a lokacin bikinta kenan. Abinda a iya zamanta bata taɓa gani ba. Kusan yanzu babbar matsalar ta shine yadda za ta farkar da umminta, yadda za ta samu soyayyar uwa kamar kowane ɗa. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Abinda ta furta kenan. Haka ta ci gaba da nanatawa a cikin ranta babu adadi kan Allah ya kawo mata ɗauki. A.
Haka bacci ya zo ya gaba da ita, bata farka ba sai da daidai lokacin sallan azahar, inda tana jin wani irin yanayi, jikinta babu daɗi saboda bata saba da zaman waje guda haka ba a gidan. Toilet ta je ta laluba a nan falo, ta ɗauro alwala ta tada sallah daga can waje. Ammi kuwa hankalinta na wajen Aisha har sai da aka kammala abincin rana, da kanta ta sa aka shirya komai tare da cewa mai aikin ta ɗauka ta kai mata. Karɓa Amal ta yi ta wuce da shi don tana son ta sake tabbatar wa kanta haka Aisha take, ba kwalliya aka mata ba. Tana shirin fita daga kicin ɗin Haidar ya shigo. Bayan ya shigo baya ta ɗan ja kaɗan ya samu ya shigo saboda ta san halin shi sarai. Haidar ba shi da sauƙi, yana da mugun zafi, haka kuma jinin su bai haɗu ba ko kaɗan. Bata san dalili ba, sai dai dalilin kusa dai da ya yi shige da na Khalifa ne kawai. A lokacin da duk abin da ke faruwa yake faruwa, Haidar yana da sauran wayo, yana iya tuno da wahalhalu da abubuwan da ya faru. Haidar na da mugun zuciya sosai, shi yasa shi ma ya kasa mantawa da abin da suka musu. Dalili kenan da suka zuƙi zaman gidan baki ɗaya aka tashi har hidimar bikin suka ƙi komawa, sun koma gidan wani abokinsu ne Mus'af da yake bayan layinsu. A ladabce kamar yadda suka saba ya gaida ammin shi. Ina Mus'af ne? An gama biki ai sai ku dawo gida ko? Yau kuwa insha Allahu mun yi missing ɗinki amminmu. Murmushi kawai ta yi ta dube shi su lokacin da yake duban abin da aka dafa, dan shi ba daga nan ba wajen son cin abinci, musamman ma mai daɗi. Kusan halayyarsa hakan yana kamanceceniya da na Khalifa. Sai da ta shiga tana nan kan abin sallah wadda ta samu kan hannun kujera. Da murmushi kan fuskar Aisha ta amsa sallamar da Amal ta mata, ta ƙariso cikin idan tana kan na Aisha, wadda ranta ya ci gaba da suya ne irin na kishi game da fargaba. Lallai kuwa a ɗazu ne ma bata kalle ta da kyau ba, ƙila saboda wani kallon ƙurillan da take mata. Ya baki ci komai ba? Amal ta faɗa bayan ta bubbuɗe kwanukan abincin da yake wurin. Na ci mana. Bata sake cewa komai ba don bata jin za ta iya cewa. Ta ajiye mata wancan kwandon, ta ɗauki wanda yake nan ta fice. Sai da Aisha ta bi ta da kallo saboda ta fuskanci kamar ta ɗan sauya. Gabanta ne ya faɗi, ta ji babu daɗi a ranta, wataƙila ta ji rashin daɗi ne saboda bata ci wani abu ba ɗazu, ita kuma ta ci iyakar cikinta kenan. Ba za ta so ta soma ɓata musu rai daidai da wani yanayi ba a kwananta ɗaya ta cikin gidan ɗin. Saboda haka ta sauko ta zuba abinci a cikin plate. Ita kanta ta san ba za ta iya cinyewa ba, amma a haka ta dinga turawa tana cusawa, sai da ta ji tana ƙoƙarin amai sannan ta rufe. Babu daɗi haka, haka cikinta ya mata wani irin bambara kwai saboda bata saba ciki haka ba. Ta tashi ta soma ɗan karkaɗe falon ɗin, inda wani na goge-goge take gogewa, na kaɗewa ta kaɗe. A haka ta gama komai. Abinka da wadda ta saba da kaiwa da komowa, sai ta zarce da shara, ta gyara falo. Duk da ba a hargitse sosai yake ba, amma dai yana son gyara. Take komai ya dawo kyau da ƙyalli. Lokacin da ta gama uku ta gota, ta sake alwala, ta zauna tana jiran sallar la'asar. Tana nan a wannan zaman bata saba da shi ba, haka yasa take jin ta kamar cikin kurkuku take. To alhamdulillah, wannan takaitacce kenan. Har ila yau daga taskar ɗan Hamza, Allah ka raba mu da sharrin mutum da aljan. Cikin littafinmu mai taken Ɗaurin Ɓoye. Wannan kenan. Bayan idar da sallar la'asar, mai aikin Ammi ta yi knocking. Ba ta tambaya waye ba, ta san koma dai waye, ɗaya daga cikin mutan gidan ne. Ammi ta ce in zo in duba mata lafiyar ki. Murmushi ta yi cike da jin daɗi har ranta, ganin ta ɗan sake samun jin daɗi, ta sake samun masoya a faɗin duniya. Lafiya ƙalau, ko za ki yi min jagora ne na koma ciki? Babu damuwa, ita ma ta amsa mata cikin sauƙin kan. Aisha na burge ta, takalminta kawai ta zira, ta mai da ƙofa ta rufe yadda ta same ta da baya. Ta samu mai aiki bayan kujera. Anti, me sunanki na gaskiya? Sunana Aisha. Zan fi jin daɗi na kira ki da shi. Babu ko tantama ta kama sannan ta ce, wai anti, waye ya isa ya kira ki da suna a gidan, sunanki a gidan nan? Wane mutum? Uwar masu gida ce ke fa. Sunan uwar mai gidan kenan. To ko ba sunan uwar mai gidan ba ne, babu uban da ya isa ya kira sunanki a cikin gidan nan, bare kuma uwar masu gida ce. Murmushi Aisha ta yi har cikin ranta ta ji daɗi. Nan suka ci gaba da takawa. Raliya mai aiki tana rako ta shashin Ammi, suna hira jifa jifa. A falo suka tarar da Ammi da fara'a take kallon Aisha. Raliya, kar da yake ce min ta so ta kika yi. A'a wallahi Hajiya, ita ce ta ce min na mata jagora mu taho. Au to shikenan, zo Ki ƙarisa aikin ki. Wucewa kicin ta yi yayin da Aisha ta zauna kan kafet, yayin da Ammi ta lura kamar ɗabi'ar ta kenan. Bata yi mamaki ba duba da halayyarta da rayuwar da ta taso. Za ta so ta saki jiki da ita, ta dinga jin ta kamar mahaifiyarta. Aisha, to me yasa zaki zauna a ƙasa? Na gaya miki nan fa gidanku ne. Murmushi kawai ta yi kanta na ƙasa. Nan ma yayi Ammi, na gode. Kin ki dai ki saki jikinki da ni har yanzu ƴata. Ba na so ki dinga jin kunyata, so nake ki saki jikinki da ni kamar Khalifa kike a wajena. Na gode, ta furta a hankali tare da mamakin sauƙin kai da son jama'a irin na Ammi, duk da dukiyar da suke da ita, amma ba ta duban wannan. A hankali Ammi take jan Aisha da hira, duk da dai dan ta saki jikinta ne, maganar ta bata wuce eh ko a'a. A haka Amal ta cin musu. Zaman su ne ya sa ta kawai ta ɗan taɓa hira. Da a da ne ita Ammi za ta nema, amma gashi tun ba a je ko ina ba, kwana ɗaya kacal Ammi ta soma sauya sheƙa. Hakan ya sanya ta yi shiru, bata cika saka baki a hiransu da yawa ba, duk da Ammi na sako ta. Sai kawai ta ɗauki remote ta canza tasha. Rabi dai hankalinta na kan hiransu. 5:30 na yammaci ya dawo gida, da sallama ya shigo falo, duka suka amsa, idon shi ya sauko a kanta. Yadda take zaune a ɗarare kawai ya kalla, ya maida duban shi ga Ammi. Shi ta kalla tare da masa sannu da zuwa. Ya samu ɗaya daga kujerun ya zauna haɗi da zare takalmin ƙafarsa, yana ɗan cije lips ɗin shi saboda yadda ya ji yatsun shi sun riƙe su. Ya ɗora ƙafar shi kawai ɗaya akan cinyar tasa yana lallanƙwasa yatsun ƙafar shi. A sace Aisha ke kallon sa, abinda ta karanta a cikin ƙanƙanin lokaci kamar shine jigon gidan baki ɗaya. Bata taɓa ganin mahaifinsa ba, hakan na nufin bainan kenan. Kuma bata taɓa tambayarsa game da mahaifinsa ba, sai ta ji kamar bata kyauta ba. Ya san komai game da rayuwarta, ya damu da komai nata, amma ita bata yi masa karan komai ba, bare ta san ya abubuwa yake, bare ta tambaye shi. Lallai kuwa yana da buƙatar ya samu kulawa da soyayya ta gaskiya, tunda ta sigar da ya zo mata daban. Haɗuwarsu ta zo da wani bahagon yanayi bayan ɗaurin ɓoye da ya zo ya ƙulla ya zo mata da shi a haka da fuskar da ba tasa ba. Haka zalika har yau tana mamakin me yasa ya aikata haka, kuma tana son ta ji dalilin a bakinsa. A sace dube ta, shi ma yana jin rashin kyautawarsa na wuni guda da ya kamata a ce ko sau ɗaya ya kira ta ya ji yadda ta wuni a baƙon guri. Sai kawai suka haɗa idanu bisa rashin sa'a, kowa ya janye idonsa daga na ɗan uwansa yana ci gaba da matsa yatsunsa. Sannan ya ce, "To ya kika wuni da baƙunta?" Ammi ce ta amsa, "Takwarata kam dai akwai baƙunta, don har yanzu ta kasa sakin jikinta mu yi hira." Sake satar kallonta yayi, nan ma sun haɗa ido. A iya zaman shi da ita ya san cewa ba kasafai take iya buɗe baki ta yi hira ba. Murmushi kawai yayi wa Ammi a matsayin amsa. Ido suka ƙara haɗawa da Amal, ya ɗan jefe ta da harara ya kau da kai. Ta san me yake nufi, don haka ta sha jinin jikinta. Kallon nan nashi ta fahimci menene, ta basar kamar bata gani ba. "Ya Khalifa, wannan aikin na amarya ne aiko?" Amal ta yi magana tana son ko ma yaya ne ya kula ta. Allah dai ya sa Amina amsa waya, wai Allah ya sa Amina amsa waya, bata ji me ta faɗa ba. Tsuke fuskan shi ya kaɗan ya fuskanci sassauci kaɗan da ta gani yana ɗan yi mata ne yasa kawai ta ɗauka sauƙi ne a gare ta. Nan ta shiga taitayin ta, ya miƙe tare da cewa, "Ammi, zan je na watsa ruwa." "Ba laifi, sai ka fito cin abinci." "A'a, a kawo mini a ciki dai Ammi, na gaji, ba zan iya fitowa ba. Ina ji sai sallar magariba zan fito." "To Allah ya nuna mana," ya amsa da amin yana ɗaukar safarsa ya fice daga falo. Amal ta miƙe da hanzari ta shige kicin ta haɗo kayan abinci ta fito da shi. Dubanta Ammi ta yi ko za ta ƙyale su akan komai, to ban da wannan. Daga daren jiya zuwa wunin yau ta ga matar Antikali, ta ga matar Khalifa tattare da Aisha komai da komai. Ta hango haske da albarka sosai tsakanin Khalifa da Aisha mai yawa a tare da ita, saboda faɗar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da yake cewa ita kunya dukkanin alkhairi ce, duk inda kaga kunya to akwai alkhairi a bayanta. To a nan dai kafin in ci gaba da labari zan iya cewa ƙalubale a gare ku 'yan matanmu na wannan zamani waɗanda suka watsar da al'adarmu ta Hausa Fulani da aka san mu da ita da kunya. An san ɗiya mace da kunya ba kaɗan ba. Idan kika nuna ɗabi'ar kunya to haƙiƙa za ki ne riba da nasara. Da zaran kin nuna ɗabi'ar kunya Take sai a fassara hakan da cewa rashin wayewa ce yake damunki a wani wuri. To kar ki damu da haka. Ki sani da kyau, ita kunya ado ce a wajen ƴa mace. Kai ba ma ƴa mace ba, hatta matan aure kunya ado ne. Amma a halin yanzu wasu matan auren ma babu ruwansu da kunya, duk da dai mace mace ce. Haka zalika ita da kanta ita take mai da kanta gold ko zinare a wajen miji idan ta so. Ita za ta saya wa kanta mutunci ko akasin haka. Allah ya sa mu gane kunya tana da amfani a wurin ƴa mace da kuma namiji. Amma ko ma me za ta yi dai, ta yi shi cikin hikima. Dole ne za ta yi shi da tarairaya ta wajen tarayyar Khalifa da Aisha ba tare da sun gane ba. Dole ne ta yi wani abu a kai. Daga yau Allah ya hutar da ku Amal, tunda dai tsohon tuzurin yayanku ya samu ya yi aure, ki ba wa matarsa Aisha ta miƙa masa. Har cikin ranta bata ji daɗi ba, amma babu yadda ta iya, haka ta miƙa mata, ta sa hannu ta amsa. Cike da fargaba ta tura ƙofar gami da sallama. Tsit falon yake, alamun babu kowa. Kawai sai ta yi tunanin a ina za ta ajiye kayan kada ta yi ba daidai ba. Ƙaran buɗe ƙofar ɗaya daga cikin ƙofofin falon ya ja hankalinta. Khalifa ne ke fitowa daga cikin ɗakin ɗin. Bai yi zaton samun mutum a falon ba, don ruwa ya ɗauka ya fito. Da hanzari ya koma ɗan tura ƙofar kawai, sannan ya ce ta ajiye saman tebur ta jira fitowar shi. Jikinta na bari jin yadda ya magana, saboda ya fito ne da singlet da boxer kawai. Makulli ya sa wa ƙofar, ya cire kayan shi ya shiga wanka. Awa guda ya ɗauka a banɗakin kafin ya fito da ƙananan kaya, ba ƙaramin kyau suka masa ba. Kai, wanka awa guda! Sai ƙamshin turare mai sanyi ke tashi daga jikinsa. Turaren ya kai mata ta ko'ina, sai dai ta kasa ɗago ido ta dube shi har ya zauna a kan kafet yadda ya same ta. Ta yi zaton abincin zai fara ci, sai tambaya ya jefo mata: "An kawo miki kayanki? Ki duba da kyau, idan da abin da babu sai ki yi magana. Babu bakunta, babu nauyin baki. Kin ga Ammi ta soma damuwa da rashin sakewarki. Ba na son kuma abin da zai sa ta zarge ni. Ba na son kuma abin da zai so saranta. Ki yi ƙoƙari ki zama normal." "Babu damuwa, na gode." Ta yi magana tana wasa da yatsunta. Kallonta yake yana karantar ta. Ya lura halayyar ta kenan, sai ya dinga kwatanta yanayinta da yadda za ta iya yanayinta. Yaya kenan da Asma'u ne mai surutu da rawan kan nan da izgili? An sai kuma ya ɗan yi shiru sannan ya ɗora: "Baki san komai a kaina ba, kuma baki taɓa tambaya ta ba, duk ma bai dame ki ba ko baki da interest a kaina. Amma ya zamo dole for now ki san abubuwan da yake ga rayuwana. Ni ne ɗa na fari a wajen Ammi. Ina da ƙanne guda uku, maza biyu, mace ɗaya. To amma macen Allah ya mata rasuwa." Ya ƙarishe maganar da wani irin murya wadda ke nuna akwai abin da ya daki zuciyar shi da ɗaci. "Allah Ubangiji ya ji kanta ya mata rahama," ta furta tana tuno da nata mahaifin. "Amin, amin. Mu huɗu ne a gidan nan, sai dai ba mu huɗun muke zaune ba. Akwai cousin ɗina, yaran yayu yayu da kuma ƙannen mahaifina. ‘Yan mata ne da suke yawan zuwa. Mafi yawancinsu suna da manufarsu na zuwa gidan nan. To daga yanzu kuma ko zuwa kowane lokaci zaki ga halayyar kowace daga cikinsu. Babban point ɗin shine ba na so ki kuskura ki yi hulɗa da kowa daga cikinsu, saboda ba na son raini. Ba na so ki yi hira da kowa daga cikin waɗannan 'yan mata da za su zo ɗin. Bare ki gaya musu matsalarki. Idan har da abin da ke damunki ko ya shafi rayuwarki ko ya shafi rayuwana da ke ko kuma ke, ba na so ki dinga nuna rashin sabo ko kuma baƙunta tsakanina da ke. Kawai ba na buƙatar haka. Let pretend like husband and wife da suke matuƙar son junansu aka musu aure each other. Ina fatan kin fahimta." Kai ta gyaɗa mishi, gefe ɗaya na zuciyarta tana tunanin wannan wani irin ɗaurin ɓoye ne shi kuma tsakaninsa da danginsa kenan. "Idan lokaci ya yi za ki san komai," ya furta tamkar ya san abin da take kisimawa a ranta. Tunaninta ya katse ne inda ta ɗago ta kalle shi, ta gabatar masa da abinci ta zuba masa, ya fara ci yana sauya tashar tibin da ke ci zuwa wata wadda kusan duka labaran kasuwanci ne. Bai yi nisa da soma ci ba ya dube ta da gefen ido. Bai san ko ta ci abinci ba ko kuma bata ci ba, to sai dai ya san ta yaya zai tambaye ta. Bai so, bai buƙata ya ga kamar ya takura mata, amma sai yake ji idan bai tambaye ta ba ai bai sauke nauyin da ya ɗauro aka ɗaura mishi ba kenan. "Kin ci naki abincin ne?" Ta gyaɗa masa kai alamar Ta ji ta dube shi kaɗan, tana jin daɗi a ranta, yau wani ya damu da cin abincinta, to ko bata ci ba dai kalmar ya mata daɗi, tunda dai bata taɓa ji daga bakin wani ba. Shiru yayi, bai ƙara magana ba, bai ci abinci da yawa ba. Ta ga ya ture, ya tsiyayi ruwa mai ɗumi wadda bata san na meye ba, dan bai yi kama da ruwan shayi bai sha. Bedroom ya sake koma ya ɗauro alwala, ya fito yana goge hannunsa da suke da lemar ruwa da hankicif. Zan fita sallah, ki jira, idan na dawo za mu fita dina. Haka al'adar gidanmu take. Kai ta gyaɗa masa, ya sa kai ya fice. A inda ta yi sallar magariba a nan ta ci gaba da zama, jikinta ba ta jin daɗi saboda ta saba da wanka sau biyu. Gashi tun kayan jikinta na jiya ne bata cire ba bare ta sa wani ta yi wanka. Kayan nan nata dai da ya ce an ɗauko mata bata gansu ba, ko yaya ne bata sani ba. Sai da aka idar da sallar isha'i ta ji shigowarsa yana waya. Ta lura yana da yawan mu'amala da waya. To sai da ya gama sannan ya dube ta, ya ɗan kau da kai. Waɗannan su ne kayan, ba su ishe ki ba? Ina tunani tun jiya ne aiko. Ya yi magana cikin basarwa yana ci gaba da latsa wayar shi. Kunya ta ji don ya kama ta ba kaɗan ba. Yanzu haka sai ya tsammaci ita ɗin ƙazamiya ce da gashi kayan nan tun jiya ne a jikinta. Ta rasa abin cewa. Ni kuwa ni ma ban da abin cewa, hakan yasa na ce mu je kashi na gaba. Tare suke.